Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To yanzu bari mu tambayi kanmu, mutane nawa ne daga cikinmu muke ware lokaci domin mu gode wa Allah subhanahu wata'ala na albarkatu da kuma halittarmu da yi da ni'imomi da ya yi a kanmu? Mutane nawa ne muke haka? Mu tuna fa, Allah Maɗaukaki shi ne ba mu wannan rayuwan, shi ne wadata mu da albarkatun da muka samu a wannan duniyan, kayan sawa, abinci da kuma gurin kwana. Ka taɓa yin tunani a ce ka rasa ruwa wato na wasu 'yan kwanaki kwata-kwata, to ka san dai mutuwa za ka yi. To nawa ne daga cikinmu muke ware lokaci mai godiya ma Allah wato na wannan ruwa da ya ba mu muke ta amfana wato da shi? Haka na ce, ka taɓa tunani wannan iska da muke shaƙa, idan aka ce mu rasa wani iska na wasu 'yan mintuna kaɗan, kana ga me zai faru da mu? Kai ma ka san amsan, wato mutuwa za mu yi. To amma nawa ne daga cikinmu muke godiya ma Allah subhanahu wataala na wannan ni'iman iskan wato da ya ba mu muke shaƙa? To Allah ya yi magana Alkur'ani a cikin suratul Ibrahim a sura na 14 aya na 34, yake cewa to da za ku ƙirga ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya muku, ba za ku iya ƙididdige shi ba. Aka ce to dama ɗan adam ya kasance baya da adalci kuma baya da yawan godiya. Allah ya faɗi a Kur'ani a cikin suratul Adiyat sura na 100 a aya na 6.
Innal insana li rabbihi laqanud.
Aka ce da yawa daga mutane dangane da ubangijinsu wato ba su da godiya. Kuma Allah ya faɗi hakan a gurare da yawa, yake shi ɗan adam wato dangane da ubangijinsa baya da godiya. Allah subhanahu wata'ala yana so mu bauta masa mu kuma yabansa, ba wai don za mu kare shi da wani abu ba ne, amma saboda mu za mu amfana da yin hakan da kuma sauran al'umman duniya. To ku yi tunani, idan Allah subhanahu wata'ala wato ya ga cewa a matsayinka na ɗan adam wato kana bin wato umarninsa, kuma a matsayinka na halittansa kana amfana da haka, to zai ji daɗi. Bari ba ku misali, yanzu a ce akwai wani likita wanda yake jinya wa mutane wato kyauta, kuma yakan ba su shawarwari dangane da lafiyansu kyauta. To mu yi tunani, idan wa'innan majinyatan suka ƙi yin amfani da shawarwarin da wannan likitan yake bayarwa kyauta, idan likitan ya sani ya zai ji? Kaga fa in ka bi shawarin wannan likitan ba wai shine zai amfana ba, kai ne zaka amfana don kyauta yake baka shawarin. Kuma ka sani idan fa ya san kana bin shawarinsa kuma kana samun sauƙi, zaka ga wannan likitan yana jin daɗi saboda yana maka murna. To ku sani Allah subhanahu wata'ala sama yake da duk wani likita da yake wannan duniyan. A taƙaice ma warkarwan kwacaukau wato yana hannunsa ne. To idan ka bauta masa kuma ka bi shawarwarin da yake baka, to Allah subhanahu wata'ala yana jin daɗi, saboda daga lokacin da ka yi masa biyayya kuma ka yi masa ibada, to kaga halittarsa ne wato take amfana. Idan kuma ɗan adam yana bin umarnin Allah, Allah yana farin ciki da shi. Kuma mu sani jin daɗin da Allah yake yi ba wai don shi ne yake amfana ba, jin daɗin da yake yi shine saboda halittar da ya yi wato mu ne muke wato amfana da bautan. To kuma haka abin yake, idan kana ta zunubai sai ka dawo kuma ka roƙi wato Allah gafara, to kuma da zaran ka roƙe shi wato gafara, Allah subhanahu wata'ala nan take yake gafarta maka. Kuma Allah ya faɗi hakan a gurare da dama a Kur'ani.
Wallahu ghafurur rahim.
Allah shi mai yawan gafara ne kuma shi mai rahama ne. Kuma ya faɗi hakan a gurare da dama wato a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 25, haka a suratul Ma'ida sura na 5 aya na 74, haka a suratul Hijr sura na 15 aya na 49, haka a suratul Nahl sura na 16 aya na 119, haka a suratul Zumar sura na 39 aya na 53, haka a suratul Buruj sura na 85 aya na 14.
Allahu ghafurur rahim.
Aka ce tabbas lalle shi Allah mai yawan gafara ne kuma shi mai yawan rahama ne. Ko da kuwa baka masa biyayya, Wato a taƙaice baka bin shawarinsa. To duk da baka bin shawarinsa, amma da zaran wato ka nemi shi gafara, Allah subhanahu wata'ala zai gafarta ma kuma zai kasance yana farin ciki da kai. Zai ce duk da kai kuskure, zai ce wannan ɗan adam ɗin halitta na ne, saboda haka ni na gafarta masa. To haka Allah ya faɗa a Qur'ani a cikin suratul Nisa'i sura na 4 aya na 48. Haka a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 116 aka ce in Allah ya ga dama zai yafe kowane zunubi. Amma fa laifi ne yin shirka, wato haɗa Allah wato da wani a gurin bauta, to wannan laifin shi kan Allah san ba ya taɓa yafewa. To duk wani mutumin da ya shirka, wato yake haɗa wato Allah da wani, to ya sani cewa yana yin babban laifi. To domin ci gaba da bayanin Malam Dr. Zakir Naik a wannan shiri na muhimmancin rayuwar ɗan adam a wannan duniyan kashi na 5, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.